الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 10 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, lissafin Nasara 'yan mishan. Yau muna 10 ga watan uku, shekara ta 2025. Ku ga kamar jiya aka fara Ramadan, yau har ana maganar 10. Bahaushe ya ce 10 na marmari, 10 na wuya, 10 na dokin sallah. To wannan magana ta Bahaushe, to dai an gama na marmarin. Abinda wanda yake nunawa, in ba mun tashi tsaye da ibada ba, kan ki rufe ido ki buɗe, Ramadan din zai kare. Wanda ya samu gafara ya samu, Wanda bai samu ba an ci wawa an watse. Abin da ke da hatsari, addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya addu'a wasu mutane guda uku, ya ce Allah ya wulaƙanta su. Wasu mutane ne waɗannan guda uku? Mutum na farko wanda ya ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai masa salati ba. Mutum na biyu wanda ya samu iyayensa a raye ko ɗaya daga cikinsu a raye, amma bai kyautata musu yadda za su daga kafa ya samu aljanna ba. Mutum na uku wanda Ramadan ya shigo ya yi ta bilimbituwa, bai tsaya ya bi Allah ba, yadda har Ramadan ɗin ya wuce Allah bai gafarta mashi ba. Waɗannan mutane guda uku sun yi asara. Allah ka tsare mu daga shiga cikin waɗanda suke asara.
Amin.
Ana nan ma na san muna cikin suratul Gafir.
Na'am.
Sai Allah ya ce mai a gaba da ramma.
An fassara duka har inda na tsaya.
Za mu tashi allazina yahmiluna al'arsha.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به.
Na'am.
ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
Allah madaukin sarki ya ce allazina yahmiluna al'arsha, mala'iku da suke ɗauke da al'arshin Ubangiji. Kenan al'arshin Ubangiji akwai mala'iku da ke ɗauke da ita. Waɗannan mala'iku suna daga cikin mala'iku mafi kusa da fadar Ubangiji. Su ne allazina yahmiluna al'arsha. Mala'iku bayi ne na Allah, halitta ne na Allah. Allah ya halicce su da haske. Banda Allah babu wanda ya san adadinsu. Kuma ba haihuwa suke kamar yadda mutane ke haihuwa ba. Allah ne yake producing nasu. Ba uwa da uba ga mala'iku, ba su ci ba sa sha ko ɗaya. Babu wanda ya san adadi nasu banda jalla gwanin sarki ɗaya. Yadda za ka gane babu wanda ya san adadin mala'iku, a sama akwai wani masallaci da ake cewa Albaitul Ma'mur. Albaitul Ma'mur.
Na'am.
A kowace rana mala'iku 70,000 ke shiga su yi sallah a ciki. Yana saitin ɗakin Ka'aba. Idan suka yi sallah sai su fita. Gobe wasu mala'iku 70,000 za su zo su shiga ciki su yi sallah. In sun gama su tafi. Jibi wasu mala'ikun 70,000 za su zo su yi sallah. In sun gama su tafi. Haka za a yi ta yi kowace rana sai mala'iku 70,000 sun shiga. Ba za su daina shiga ba har zuwa ranar tashin alkiyama. Kuma babu mala'ikan da zai shiga sau biyu. Kullum sabbin mala'iku ne za su shiga. Shi yasa Allah ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika.
وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر.
Allah ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika, ba wanda ya san adadin rundunar Ubangijinka ta mala'iku illa hu, sai shi Allah shi kadai. Wannan yana nuna ko ki bauta wa Allah ko ki ki bauta masa, ke kike asara. Shi kan Allah yana da masu bauta mashi. Shine allazina yahmiluna al'arsha, mala'iku da ke ɗauke da al'arshin Ubangiji, wa man haulahu, da mala'iku da ke kewaye da al'arshin. Kenan bayan mala'iku da ke ɗauke da al'arshin, akwai kuma wasu mala'iku da ke yin fareti a gefen al'arshin.
Kamar yadda muka ji a aya ta ƙarshe ta suratul Zumar da muka karanta. Menene aikin wayannan mala'iku da ke ɗauke da al'arshi da waɗanda ke kewaye da al'arshin Ubangiji? Aikin su na farko shine yusabbihuna bihamdi rabbihim. Suna tasbihi tare da godiya ga ubangijinsu. Suna subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Shine yusabbihuna bihamdi rabbihim. Suna yin tasbihi tare da tahmidi ga ubangijinsu. Bayan wannan kuma sai me suke yi? Allah ya ce abu na biyu da suke yi shine wa yastaghfiruna lillazina amanu. Suna roƙa wa masu imani gafara. Baiwar Allah, ki jo da gata. Ke kina nan ƙasa a duniya, mala'ika na fadar Ubangiji tallabe da al'arshin Allah ko a gefen al'arshin Allah, banda ibada ba abin da yake yi. Amma saboda imanin kenan, saboda la ilaha illallah kenan, wancan mala'ikan da ke ɗauke da al'arshi yana miki addu'a, yana roƙa miki gafara a wajen Allah madaukakin sarki. Saboda ƴan uwantaka ta me?
Ta musulunci.
Saboda ƴan uwantaka ta musulunci ta la ilaha illallah. Ashe wannan ƴan uwantaka ce mai ƙarfi ƙwarai da gaske. Ukhuwatu dini ya qaumi tunadina biha nuhaqqiqu ya qaumi amanina. Ukhuwatu dini aqwa min uran nasabi. Ukhuwatu dini fawqa al-mali wa zahabi. Yan uwantaka ta musulunci tafi yan uwantaka ta jini, tafi zinari da azurfa saboda muhimmancinta. Allah ka ba mu ikon kiyaye wannan dangantaka ta musulunci. Wannan ne dalilin da yasa kuna karanta Qur'ani, za ku ga yadda Allah madaukakin sarki yake ta gwada mana yadda alaƙar masu imani take da ƴan uwansu. Ana rama a cikin irin wayannan ayoyi.
Na'am.
Allah madaukakin sarki yake cewa innamal mu'minuna ikhwatu.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Allah ya ce innamal mu'minuna, abin sani kawai mu'minai, ikhwatu, ƴan uwan juna ne. Wannan bai nuna ba sa sabawa ba. Wata ran za a yi rigima tsakanin Halimatu da Talatu, wata rana za a yi rigima tsakanin Amina da ta Sallah, wata rana za a yi tsiya-tsiya tsakanin ta Asubi da Sahura. Na'am. Idan irin wannan ya faru, to ku sauran masu imani me aikin ku? Allah ya ce fa aslihu baina akawaykum.
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين.
Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatu, sai ce fa aslihu Baina akawaykum.
بين أخويكم.
Kullum ku zama masu sulhu, kar ku zama kanwa uwar gami tsakanin wancan da wancan ba jituwa, ke kuma ake ki ƙara ruruta wuta. Billahi allazi rena ke ta yi yoni ta isa da tiribar dungul hannu na bata kutufo ba, kuma ƙarya take yi. Abinda take buƙata ta ƙara ruruta wutar gaba tsakanin ƴan uwa. Allah ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu, idan ɓangare na masu imani guda biyu suka faɗa, Allah ya ce fa aslihu bainahuma. Aikin ku ne ku sauran musulmai ku haɗu ku sulhunta tsakaninsu. Wannan shi nuna ana so a samu ƙauna da soyayya da good relation tsakanin musulmi da me da musulmi. Allah ya gafarta mana.
آمين.
A suratul Tauba Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minat.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض، يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله.
Allahu akbar.
أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم.
Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minat, mu'minai maza da mu'minai mata, ba'dhum awliya'u ba'd, sashin su suna son sashi ne. Mu'minai maza da mu'minai mata, ba a so a samu gaba tsakanin masu imani. Abin da ake buƙata a samu ƙauna da tausayi, shi ake so a samu tsakanin masu imani. Lokacin da aka yi yaƙin Yarmouk, sahabbai sun yi wata tafiya mai ban tausayi inda suka ratsa sahara saboda tsabar wahala, bakin mutane ya bushe, wasu a cikin sahara suka mutu saboda ƙishin ruwa. Akan soke raƙumi ba don a ci naman raƙumin ba, sai saboda tumbin raƙumi yana aje ruwa. To cikin wannan ne za a rinƙa matsa wannan kashi-kashin a samu ɗan ruwan da za a ɗiga wa musulmi a baki don ya iya haɗa yawo. Haka aka rinƙa yi. To sai wani ɗan uwa, ɗan uwansa ya ɓata, ya je wajen wannan yaƙin, sai ya je domin ya dubo shi. Ko a nan idan mutum ya ɓata za a tafi neman shi, a tafi da ruwa, saboda haka ya yi guzurin ruwa. Yana zuwa kuma sai ya sami ɗan uwansa na kwance ƙishin ruwa kusa ya kashe shi. Iya abin da ɗan uwan yake faɗa, ruwa, ruwa, ma'ana ba shi ruwa ya sha. Sai ya ɗebi ruwa ya shafa masa a fuska. A lokacin da idonsa suka buɗe, dan fara ganin image na mutum. Ya ce ruwa, ya ce kar ka damu, ni ne ɗan uwanka wane, ga ruwa na zo da shi, buɗe bakinka in zuba maka, jikinka ya rauni ba za ka iya riƙewa ba. Ya buɗe baki za a zuba masa, sai wani musulmi shi ma da ya faɗi a gefe shan ya ce ruwa. Wannan ɗan uwan nasa sai ya rufe bakinsa ya ce shi ba zai sha ruwan ba. Ya nuni da hannu a kai wa ɗan uwansa musulmi ya sha. Wancan aka je aka kai mashi, kamin ya sha sai ya ji wani a can gefe ya ce ruwa, shi ma ya rufe bakinsa ya ce a kai wancan. Kun san me zai faru? Kamin a isa wajen wancan na uku, saboda kishin ruwa ya yi shahada. Ya dawo wajen wannan na biyu, kamin ya iso kansa shi ma saboda kishin ruwa ya yi shahada. Ya ƙara sauri ya zo wajen ɗan uwan nasa, kamin ya iso wajen ɗan uwan nasa shi ma saboda kishin ruwa ya yi shahada. Su uku kowa ya mutu saboda ba zai ishe ruwa ɗan uwansa musulmi na jin kishin ruwa ba. Dan labarin tambaye ku, da haka muke rayuwa, za a iya karya mu? Ba za a iya karya mu ba. To amma mu yanzu ramin kura daga ke sai ya yanki. Abinda Bahaushe ya ce, in gemu ɗan uwanka ya kama da wuta, ka je ka kai agaji, a ba aikin ka ba ne. Kai da ɗau mataki shi ne ka shafa wa naka ruwa. Wannan aƙida ce ta jahiliya, ba aƙida ce ta addinin musulunci ba. Allah ka gafarta mana.
Amin.
To ga mala'iku saboda ƴan uwantakan musulunci suna yi miki addu'a, alhali suna can kusa da al'arshi. Me suke faɗa? Rabbana wasita kulli shay'in rahmatan wa ilma. Ya Allah, haƙiƙa ka yauraci kowane abu wajen rahama da ilimi. Rahamarka ta yalwaci komi, iliminka ya kewaye komi ya Allah. Mala'iku suka ce ya Allah, abin da muke roƙonka, mu ba ma yin zunubi, ƴan adam ne ke yin zunubi. To ya Allah, faghfir lil ladina tabu, ƴan adam da ke yin zunubi da su tuba, ya Allah ka gafarta musu, ka gafarta wa masu imani waɗanda suka saba maka suka tuba. Wattaba'u sabilaka, suka bi hanyarka. Waqihim azabar jahim, ya Allah ka tsare su daga azabar wutar jahim.
Wannan mala'iku ne ke yin wannan addu'ar. Allah, mun gode maka da ka ba mu wannan addini. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم.
Na'am.
ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Mala'iku suna ci gaba da yi wa masu imani addu'a, suka ce rabbana, ya Ubangiji, wa adkhilhum, ka shigar da masu imani, jannati adnin, aljannatayya wacce ake zama permanently a cikin ta, allati wa'adtahum, wacce ka musu alƙawari. Ya Allah, Allah ka cika musu wannan alƙawari. Wannan duk mala'iku ne ke yi masu imani addu'a. Jannati adnin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim. Ya Allah, masu imani in zaka sa su aljanna, kar ka sa su kadai, nagartattu da su daga iyayensu su ma ka hada da su a cikin aljanna. Wa azwajihim, haka nagartattu daga cikin matansu su ma ka kai su aljanna. Wa zurriyatihim, haka nagartattu daga zuri'arsu su ma ka kai su aljanna. Dadi yayi daɗi, ga ka aljanna, ga babanka da mahaifiyarka aljanna, ga matarka aljanna, ga 'ya'yanka da jikoki da zuriya gaba ɗaya cikin aljanna. Ya Allah, ka yi masu imani irin wannan gatan. Mala'iku ke roƙa mana wannan a wajen Allah. Lalle ɗan adam babba ne, ɗan adam mai daraja ne. In ka ga ɗan adam a wuta, shi ya lalace. In aka ganki a wuta, kin yi asara. In aka gani a wuta, na yi asara. In aka ganku a wuta, kun yi asara. Duk wannan romo da falala da gafara da jin kai da tausayi na Allah madaukin sarki, amma duk da haka yace aka yi kyauta, lalle kin gama lalacewa gaba ɗaya. Abin ya lalace da ba zai gyaru ba. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Allah, hanyar da ake bi a wutar jahannama ba ni dai Allah kar ka bari in santa. Ko kuna so ku santa? Ba ga wata ta daga hannu ba. Ya Allah, duka ba ma so mu ga hanyar da ake bi a wuta. Shi ne suka ce jannati adnin lati wa'adtahum man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal azizul hakim. Ya Allah, kai mabuwayi ne, ba abin da zai gagare ka. Sannan hakim, ya Allah, kai mai hikima ne. Allahu akbar. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم.
Su mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Su ba sa saba wa Allah, su kullun cikin lada suke. Amma mu yan adam fa, ta baki ne ta ba karatu, muna saba wa Allah. Shi yasa sai mala'iku suka yi mana addu'a, suka ce ya Allah, wa qihimus sayyi'at, Allah ka tsare masu imani daga munanan laifukan da suka aikata maka. Ya Allah, ya Allah, ka tsare su, ka tsallakar da su, ya Ubangiji. Saboda me? Wa man taqi sayyi'ati yawma idhin faqad rahimta. A ranar tashin alkiyama, ya Allah, duk wanda ka kuɓutar da shi, ka tsiratar da shi, ka tsallakar da shi, ka raba shi da munanan ayyukansa, to wani hakika ka ji tausayinsa, ka ji kansa, ya Allah. Wa zalika huwa al-fawz al-azim. Wannan shine rabo babba a wajen Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون.
Me za su ce?
قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
Allah madaukakin sarki ya ce innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta ranar tashin alkiyama, yunadawna, Za a riƙa kiransu a filin alkiyama, ana shela. Mai za a riƙa cewa da su? Lamaqatullahi akbaru min maktikum anfusakum. Yau fushin Allah akan ku ya fi girma fiye da fushinku akan kawunanku. Domin ɗan adam ya ga ya ƙara rayuwa bai ƙulla komai ba, gashi a lahira za a sa shi a wuta, ransa zai ɓaci, hankalinsa ya tashi, ya tsani kansa, ya Allah wadai da kansa. To duk wannan fushin da ya da kansa, da tsanar kansa da ya, da Allah wadai da kansa da ya, yadda ya jangwalo kansa bala'i, gashi za a kai shi wuta, to fushin Allah a kansa ya fi wannan girma ranar tashin alkiyama. Ba masifa a lahira kama a ce kin tashi Allah yana fushi da ke. Yau ba Allah ba, ko ba fi ke fushi da ke, kina da hankali, ai zaki shiga damuwa. Balle wa? Balle Allah madaukakin sarki. Yunadawna la maqatullahi akbaru min maqatikum anfusakum. Ana yi musu shela, ana kira, ana cewa fushin Allah akan ku a yau akbaru yafi girma fiye da fushin ku ku karan kanku akan kawunan ku. Saboda me? Istu da auna ila iman, yayin da ake kiran ku zuwa ga imani, fatakfurun, amma ku kuna kafircewa. Ana kiran ku zuwa ga imani kuna kafircewa. Shi yasa karke da a raba ki da imani ki. Imani ba harkar majority ba ce. In duk gidanku sun zaɓi su tafi wuta, ke kake da ki bi su tafi aljanna. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Na taɓa baku labarin wata amarya da aka yi a Kano. Labarin ya yaɗu ƙwarai da gaske a lokacin a social media. An zo za a yi bikin aurenta, gashi kuma akwai gata a gidan. Ranar da za a je kamu, an kai amarya gidan make-up. Kun sai yanzu amarya idan za a yi, akwai wuraren da aka tanada na musamman na waɗanda suka je suka karanto yadda ake make-up. Abin da ya fi ban haushi, mafi yawansu maza ne, ba mata ba ne. Wai mace ta zauna gododo da ita, wai namiji yana mata make-up. Dan Allah, wannan tana da kunya? Kawai ta yi wani salai da labban bakinta, wai na goga mata jambaki. Akwai na ƙasan lebe, akwai na saman lebe, akwai na tsakiyar lebe. Ita ko ta yi gigim sai ka ce gunki. A barbaɗa wannan, a dangula wannan. Wani lokaci sai a minti 30 ba gama ba. Wani lokaci sai a minti 40 ba gama ba. Kuma kuɗi za a biya masu yawa. An kashe kuɗi an yi wa amarya make-up. Amarya ta sha ado, yanzu a fita a je kamu ko?
Eh.
Ga mota an kawo, an buɗe mota, amarya ta ɗaga ƙafa ta sa cikin mota, za ta shiga ta zauna, sai ta ji ladan na kiran sallah. Ta ji ladan na hayya ala salah, hayya ala salah. Sai amarya ta fito. Aka ce lafiya, ki shiga ki zauna mana. Ta ce ba kwa ji an kira sallah? To an kira sallah kuma sai me? Ta ce sai a je a yi sallah mana. Yanzu ke sallah zaki je ki? Ta ce ƙwarai. Kina da alwala ne? Ta ce ban da alwala, amma akwai ruwa. To wannan mai gwamnati naki ya zaki da shi? Ta ce wanke shi za a yi. Wata tsohuwa ta ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi. Kai, Allah ka gafarta mana. Ke yarinya ana nema maki arziki, kina nema kai ki tsiya. Kin san nawa aka kashe wajen wannan makeup din? Ta ce ko na aka kashe da bai kai sallah ba. Ai fa nan abu ya mutsa ya zama charkwakiya. Aka yi ta bala'i. Amarya kuma ga taurin kai irin da suna, ta ce wallahi zai ta yi sallah.
Da aka buga aka buga, abu ya ƙici ya ƙi cinyewa. Sai wata mata ta ce, to ku ba a tafi wajen biki ba, kuma ku ba ku bata ta yi sallah ba, ai gara ai guda ɗaya a wuce wurin. To ke kin ji? Ta ce sai in je yi sallah, amma dai ban fita daga gidan nan bai yi sallah ba. Aka ce Allah wada ranki sakare, aka zazzage ta, aka yi mata cin mutunci. Ta ce oho, hedi ta yi sallah. Kawai ta shiga ɗaki ta yi alwala. Duk wannan da wani foundation da wani waye duk aka wanke shi. Fuska ta ta koma tas kamar yadda Allah ya yi ta. Bayan ta gama ta shimfiɗa sallah ta fara sallah. Shiru shiru, amarya bata fito ba. Sai a leƙa sai a ga amarya a cikin sujada. Kai, wannan wace irin sallah ce ta ki ta ƙare? A ƙara jira. In an yi shiru a sake leƙawa, amarya tana sujada. Har aka fara cewa kai, sallar nan lafiya? Da ƙarshe dai wata awar amarya ta yi kukan kura, ta je ta kama amarya ta girgiza. Wance lafiya? Kawai sai daga ta faɗi. Ashe a cikin sujadar na mala'ika mutuwa ya zare ranta. Ashe a cikin sallah za ta mutu. Dan da bari tambaye ku, ban ce muku wannan mata ya aljanna ba ce, ba ni ke ba da aljanna ba. Wa ke ba da aljanna? Allah yake ba da aljanna. Ban ce muku ya aljanna ba ce, amma tsakaninku da Allah ta samu kyakkyawan cikawa ko ba ta samu ba? Ta samu abin da ake cewa husnul katima. Da ba ta tsaya ta yi sallah ba, ta wuce wajen kamu, ana kiɗa, ana disco, ana tsiya, ana fitsara, ana iya shege, mala'ikan zai fasa zuwa ya ɗauko ranta. Yanzu za a ɗauko ranta ana wannan kwamacanar, bace ya ruta bace, amma dai bata samu mummunan cikawa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga nan wata yayar amarya da shi, Allahu akbar, Allahu akbar, ni ma ina buta yi sallah. Daga nan ya fita amarya ita ma ta ce za ta yi sallah. Kamin kai an karaba kowa, kowa ta tafi sallah. Kun san dama babban matsalar mu shine rashin yi da Allah. Allah ka gafarta mana.
Amin.
To shi yasa duk sanda za ku yi abu, ku tabbatar da cewa ku yi shi tsakaninku da wa?
Allah.
Tsakaninku da Ubangijinku. Kar kai wasa da imaninka. Shi imani, al-iman yazidu wa yanqus. Imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Duk abin da zai ƙara miki imani ki riƙe shi. Duk abin da zai rage miki imani ki nisance shi. Allah madaukakin sarki ya ce huwa allazi anzala sakinata fi qulubil mu'minina.
هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
Allah madaukakin sarki ya ce huwa allazi anzala sakinata, shine wanda ya saukar da natsuwa fi qulubil mu'minin, a cikin zukatan masu imani. Saboda me? Saboda liyazdadu imanan ma'a imanihim, domin su ƙara imani akan imaninsu. Da wannan ne malamai suka ce imani yana me? Yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Ya ake ƙaru ko ya ragu? Malamai suka ce zidu bi ziyaratil a'mal wa yanqusu bi naqsiha. Imani yana ƙaruwa ta hanyar ƙaruwan aikin ƙwarai. In kika ga ibada ki ta ƙaru, sadakar ki ta ƙaru, yawan karatun Qur'ani ki ya ƙaru, yawan istighfarin ki ya ƙaru, yawan sallar daren ki da qiyamul layli ya ƙaru, yawan kyautatawa mai gida ya ƙaru, haƙurin ki ya ƙaru, tawakkalin ki ya ƙaru, alama ce take nuna in Allah ya da imanin ki shi ma ya ƙaru. Amma sai da ke kina ja baya sai dogon labari. Ni ai wallahi ba zan manta ba.
Kai har zuwa shekara 5 da suka wuce nan baya, kullum sai na tashi na yi nafila. Kenan daga shekara 5 a gaba kin daina. Ki yi me? Kin daina. An ci gaba ko an ci baya?
An ci baya.
Akwai wacce yanzu haka maganar da ake yi, rabar da ta ɗauki Ƙur'ani ta buɗe tana karantawa, wataƙila tun shigowa azumin nan, sai shigowa azumin nan. Idan azumi ya wuce tana iya wata 3 ba ta taɓa ɗauko Ƙur'ani ta buɗe ta karanta ba. Wata 3 baki ba idanunki abinci na kallon Ƙur'ani ba. To shi ɗankin ya zo wata nawa zai yi? Allah ka tsare mu.
Amin.
Allah ka tsare mu.
Amin.
Allah ka ba mu ikon hidima wa littafin ka.
Amin.
Kowa so ake ba da hidimar su game ga Alƙur'ani mai girma. Wallahi in muka dukuba muna ta karatun wannan littafi, fushi da Allah ya yi da mu zai huce sako da rahamarsa. Musifu da Najeriya ke ciki, Allah zai janye mana su gaba ɗayan su. To a lokacin ƙalu sai su ce, rabbana ya Ubangijinmu, amatta nasnataini, ka kashe musu biyu, wa hayata nasnataini, kuma ka raya musu biyu. Me suke nufi da an kashe su sau biyu, an raya su sau biyu? Da babu su, suna mace, Allah ya halicce su ko? Bayan nan Allah ya sake kashe su, yanzu kuma ya tada su a ranar tashin alƙiyama. Kenan ya raya su sau nawa? Sau biyu. Ya kashe su sau nawa? Ya kashe su biyu. Shine rabbana amata nasnataini wa ahayta nasnataini. Sai suka ce fatarabna bi zunubina, ya Allah duk laifin da kake tuma mu da shi mun yadda mu aikata, ba mu halar da kotu ba, ba mu ja ba, mun yi ikirari da laifin ka ba ya Allah, amma ba za mu ƙara ba. Fa hal ila Khurujin min sabil.
khurujin min sabil.
Shin akwai wata hanya da za mu fita daga cikin wannan azaba? Ina, ai yanzu tuba bai da amfani, a duniya ake tuba.
Na'am.
A nan lahira ba magana a gyara, a duniya ake gyarawa. Kuma kun baro duniya ba ku gyara ba, maganar tuba ba ta taso ba, wutar jahannama ta tabbata akan ku. Allah ka gafarta mana ka tsare mu.
Amin.
Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير.
Mai ta mana wannan ayar Allah rama.
ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير.
Allah ce dalilin da yasa aka sa ku a wuta ake azabtar da ku a yau shine zalikum bi annahu idza du'iya Allah wahdahu Kafartum.
kafartum.
Ɗabi'a ku da al'adar ku a duniya shine idan aka ambaci Allah shi kadai, aka ce Allah za a bauta wa, kafartum, sai ku kafirce. Ka ji mutum yana Allah kadai, ki riƙe Allah, kar ki je gidan boka. Ina duniya ta canja, ai Allah shi ya ce tashi in taimake ka. Ai ina ne Allah ya ce tashi ya taimake ki, ki tafi gidan boka? Shegantaka ce. Ba inda aka faɗi wannan. Idan aka ambaci Allah shi kadai aka ce a bauta ba, sai ku kafirce. Amma wa in yushrak bihi, idan aka yi wa Allah shirka, aka ce boka ma zai iya yi, Shehu wani ma zai iya yi, ƙudubi wani ma zai iya yi, su asfiya suna nan, akwai su watan ‘yan autadu suna nan, akwai gausi, babu abin da fi ƙarfin shi, to sai ku imani da wannan. Amma sanda ake ce muku Allah shi kadai za a riƙe, kuna ganin Allah yayi kana, Allah yayi mai? To wallahi Allah guda ɗaya ne duk duniyar nan kuma shi yake gudanar da ita. Allah shi yake gudanar da duk duniyar nan gaba ɗayanta. Ba wata bishiya cikin bishiyoyin duniya da ganyenta zai tsinke ya faɗo ƙasa face Allah ya san ya tsinke ga nan zai faɗo ƙasa. Duk taron mun nan me muka ci a suhur, me za a yi buɗe baki, Numfashi nawa kika yi, kalmomi nawa kika yi wajen zance da magana, me da me kika kalla, duka Allah ya sa mala'iku su rubuta, kuma sai an karanta miki a ran tashi alkiyama. Zalikum bi annahu idza zukira Allah Idza du'iya Allah wahdahu kafartu.
دعي الله.
Da an kira Allah shi kada ya ce shi za a bautawa, sai ku kafirci. Wa yushrak bihi, amma idan aka hada Allah da wani, aka ce eh, bayan Allah ma akwai kaza, eh, ai su ma waɗannan manya manya ne, ana iya bauta musu, to tu'minu, sai ku yi imani. Allah ya ce fal hukm, hukunci a wannan ranar lillahi yana wajen Allah, a hannun Allah yake. Al-ali, Allah mafi ɗaukaka, sannan al-kabir mai girma. Allah shine al-ali wanda ya ɗaukaka akan bayansa gaba ɗaya, sannan shine al-kabir mafi girma wajen daraja da ƙima. Allah ka gafarta mana.
آمين.
Inda muka bata, Allah ka dawo da mu kan hanya.
آمين.
Sai Allah ya ce mai a gaba, Modibo.
هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب.
وما يتذكر. Yanzu Allah sai dawo yana faɗa mana siffofinsa da suke tilasta abota mashi. Allah ya ce huwa allazi yuriikum ayati. Allah fa shine wanda yake gwada muku ayoyinsa, yake nuna muku ayoyinsa. Babu shakka ga ayoyin Allah na muna gani dare da rana. Allah ya ce wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqa. Allah yana sauka muku da arziki daga sama. Ba shakka arzikin Allah kullum yana sauka. Ayoyinsa kuma kullum muna gani. Kullum aya Allah yake gwada mana domin mu ƙara gane girman shi. Na faɗa muku wani likita musulmi a ƙasar Pakistan. Babban likita ne musulmi, babban consultant ne. Idan kina so ki gan shi, in aka sa sunanki a kwamfuta, sai ya yi wata 3 zuwa wata 6 kamin layi iso kanki. Shi yasa shi sai case da suka gagari likitoci ake kawo a gabansa. Likitan da sai ke ɗauka zai busa mutum rai saboda ƙwarewar da ya a wajen aiki. A'a, ran nan likita zai tashi ya je wata babban asibiti a wani gari, za a ɗauke shi a jirgi a kai shi ya je duba wani mara lafiya. Yanzu ya shiga cikin jirgin sama, jirgin sama ya nuna sama, yana zaune cikin jirgi shi kadai aka ɗauko, za a kai shi ya je duba patient. Kusa abin da ya faru, sai injin jirgi guda ɗaya kama da wuta. To injin jirgi ya kama da wuta, ya za a yi? Sai a nemi da za a sauka. Saboda haka pilot ɗin da ke tuka jirgin, Allah ya sa ƙwararre ne, ya yi ta dabarbaru har ya samu wata ƙaramar airport a nan cikin Pakistan. Airport ɗin da ma an yi ire-iren wannan airport ɗin ne domin ba da dama ga jirgin da ya shiga kakani kai yana so ya sauka ta emergency. Cikin taimakon Allah jirgi ya sauka, jirgi bai kama da wuta ba. Wannan likita ya fito lafiya kalau. Sai pilot ɗin ya ce da shi, daga nan idan mun ce za mu jira sai an gyara injin jirgin nan sannan ka je, to mara lafiyan kai wanda tsoron kwana ma kana iya samu ya mutu. Shawarar da nake baka, a samu mota ta ƙarisa da kai, tunda mun yi nisa mun rage hanya. Likita ce wannan shawara ce mai kyau. Nan take aka je aka samu wata mota jeep, aka yi jinga nawa za a biya, ta ɗauki likita za ta kai shi wancan gari. Yana cikin tafiya sai wani irin hadari ya sake tasowa. Likita ya ce bai taɓa ganin hadarin irinsa ba. Sama ta yi baƙi ƙirin, ana cida, aka kece da ruwa, kowa da ƙyar ke ganin gaban shi.
Likita ce sai muka kai, idan muka ce za mu ci gaba tafiya a cikin ruwan hatsari ne, ko mu hau kan wani ko wani ya hau kan mu. Me ya kamata mu yi? Mu yi fakin a gefen hanya. Mun yi fakin sai muka sake suna nan ba hatsari ne, wata motar za ta zo ta saki hanya ba ta sani ba, ta zo ta hau ta kanmu. Ya za a yi mu samu inda za mu fake? Suna lalle kawa sai suka hangi wani gidan gona amma da fitila ce. Sai suka ce mu tafi can. Suka lallaba da mota suka yi har ƙofar gidan, suka kwankwasa suka yi sallama. Suna Allah ne ya sa akwai mutum a ciki, dan ba mutum samu abinci zai wahala. Kawai sai ga wata tsohuwa ta buɗe wasu ƙofa. Ta ce bayan Allah ruwa ya koro ku? Suka ce, ta ce ku shigo daga ciki, ku shigo daga ciki. Tana shiga da su, abin da ta ce ta ɗauko kwando na dabino. Kwando na me? Ta ɗauko dabino da shayi. Ta ɗauko plate ta ɗebi dabino ta haɗa da shayi ta kawo su. Likita ya fara shan shayi yana cin dabino. Dubawa da zai yi sai ga wani yaro kwance bai da lafiya. Yaron yana numfashi da kyar kamar zai mutu. Sai ce wannan yaron fa? Ta ce Allahu akbar, jika na ne, maraya na ne. Me ke damun shi? Rashin lafiya mai tsanani, mu rasa yadda za mu. Me yasa ba za mu kai shi asibiti ba? Ta ce mun je asibiti daban-daban, ƙarshe aka faɗa mana wani likita aka ce shi kaɗai da zai iya jinyar yaron. Mun ɗau yaron mun kai shi asibitin don likitan ya gan shi. Aka ɗau sunan mu aka sa a kwamfuta, aka ce sai mun bi layi. Kamin layi ya sauka mu za a iya wata 3 zuwa wata 6. Ta ce to ina na ƙarfin da zan zauna a asibiti wata 3 zuwa wata 6? Shi yasa na dawo nan gida na ajiye shi nake ta addu'a. Ya ce an gaya miki sunan likitan da za ta gani? Ta ce eh, sai ta faɗi sunan likita. Kun san abin da ya faru? Sai ta ga likita ya fashe da kuka. Ta ce lafiya yaro kake kuka? Ya ce Allahu akbar, ai likitan da zaki je ki gano a asibitin aka ce ba za ki gan shi ba sai bayan wata 6. Gaskiya suka gaya miki, kuma ba wani ne likitan ba, ni ne likitan. Waye likitan? Shi ne likitan da ta je asibiti aka ce ba za ta gan shi ba sai bayan wata 6. Ya ce sai yanzu na gane ayoyin Ubangiji. Ashe Allah yana so in zo in duba wannan yaron ne, shi yasa na shiga jirgin sama zan je in duba wani. Allah ya sa wani mala'ika ya kunna wa injin jirgin saman guda ɗaya wuta dan in sauka. Allah kuma ya sauke ni a wannan airport, na shiga mota dan in ƙarisa. Allah ya sake kawo hadari ya koro ni zuwa gidanki dan ya zo duba ɗanki. Ya ce wani aiki sai Ubangiji. Akwai aya a cikin wannan ko ba aya?
Akwai mana.
Kullum ayoyi ne Allah yake gwada mutane. Ko kwanan daga ana raba muna magana da wani babban mutum. Wannan mutum za a je a buɗe wani masallaci a wani gari, za a je wani assignment. Shi ya rubuta sunayen duk wanda za su shiga jirgin, kuma da shi za a tafi. Sai da aka zo za a shiga jirgin, Allah ya kawo tallar lalura da shi dole za a bar shi ya dakata. Aka rutubu a cikin jirgin, jirgin ya samu accident a sama, kusan duk waɗanda ke jirgin babu wanda ya rayu. Da yake Allah bai kaddara shi zai mutu ba, sai aka yi kaga, sai Allah ya hana shiga cikin jirgin. In ban ɗalawa zai yi wannan?
Sai Allah.
Akwai wanda sai ne zai shiga jirgin, wani ba da shawara ce a kai kai haƙuri, idan ka zauna akwai aikace-aikacen da za ka yi a nan. Aka tambayi gwamna, aka ce gwamna ji ana magana mai ke faruwa? Aka ce kaji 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 kaji. Ya ce a ku bashe shiga tunda da yana son zuwa.
Kuma wanda motarsa ta lalace.
Ashe shi ma da shi Akwai wanda ya ɗau mota sai ya dano da gudu zai je shiga cikin jirgin, mota ta ɓaci. Ran sai ɓaci kamar ya fashe da kuka. Ya ce a je a samu masa wata mota. Aka je da za a samu wacce ɗauko mota, aka rasa inda makullin ta yake.
Sakataren gwamnati.
Aka yi ta ɓata lokaci. Ƙarshe dai aka ce kai ba za mu iya jiran ka ba, mun tafi ka haƙura. Ya dawo gida ya kishi gida ya farka, sai aka ce masa jirgin nan baya ya yi ƙuli-ƙulin rakiya duka su wuce lahira. Shi ma da yana ciki da yanzu ya fara ganin yadda lahira take. A dukkan lamura da kuke gani akwai ayoyin Allah madaukin sarki a ciki. Akwai ayoyin wa? Akwai ayoyin Allah madaukin sarki a ciki.
Rakiya ba sunan kakata ne, kuma ba ta sai da kuli-kuli. Kowace zai ka dinga cewa kuli-kulin Rakiya.
Ana raba ba ce kuli-kuli rakiya, wai farakiya ka kasance.
Kuma ba ta sai da kuli-kuli.
Ko ba ta sai da kuli-kuli. Wataƙila ba da kakata ka samu wata mai sai da kuli-kuli. Allah ka gafarta mana. Nan take wannan likita ya ce to a nan babu kayan aikin da za a iya jinya yaron ki, amma zan ɗauke shi yanzu daga shi a mota za mu ƙarisa. Na wuce da shi wancan babban asibiti, zan je duba wancan mara lafiyar. A can za a samu kayan aikin da za a yi jinyar yaron ki. Ke ma shi da ya mu tafi. Tsohuwa ta haɗa yan kayanta, aka shiga aka wuce. Likita ya yi wa yaron aiki kuma Allah ya sa wa aikin albarka. Yaron ya warke tangaran, suka dawo gida tare da kakansa. Allah ya ɗauko likitan ya kawo mashi har gida. Haka Allah yake gwada wa mutane ayoyi iri daban-daban. Na taɓa gaya muku wani abu da ya faru. Wata mata mijinta ya tafi da'awa. Ya tafi na da'awa. Kawai da daddare ɗanta ba lafiya. Ya za a yi? Yaro ba lafiya. An rasa yadda za a yi. Ta ga yaro alamun zai mutu. Ta yi alwala ta kama sallah. Ta daga hannu ta fara addu'a. Ya Allah, ka san wannan yaro babansa aikin kai je, ya je yaɗa addinin ka. Allah kar ka bari ɗansa ya mutu baya nan. Allah ka tsara wannan yaro. Allah ka girmi, ka kalli girman aiki wanda kake so wanda babansa ya je zai yi. Ta rinka tawassuli da aikin da ake yi. Tana addu'a, wallahi bata gama ba sai ta ji ana sallama, ana kwakwasawa, ana danna ƙararrawar ƙofar gida. Tana fitowa kun san me ta gani? Likita da mota ambulance, wanda duk kayan aiki akwai a ciki. Likita na fitowa ya ce mata ina yaron yake? Ta ce yana ciki. Aka wuce ya je duba ya kai yaron, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yaron rashin lafiyarsa ya yi tsanani, mu nemi taimakon Allah. In ba an samu matakin da ya kamata ba kamin gari ya waye ba zai iya kaiwa safe ba. Likita ya sake komawa cikin motarsa ambulance, ya ɗauko gado irin na asibiti aka girka, aka sa katifa, aka shimfiɗi, aka ɗauko yaro aka ɗora shi, aka ɗaura masa ledodi na ruwa na drip, aka fara banka wa ledodin allurai, ana shafe masa zufa da hankici mai ruwa. Likitan nan bai yi bacci ba har asuba yana tsaye kan yaron nan. Zuwa can wajen asuba kawai sai zazzaɓi ya sauka. Sai ga yaro ya dawo hankalinsa, har yana magana, har yana murmushi. Uwa farin ciki kamar zai kashe ta. Bayan ya gama komai ce ki gode wa Allah, da yaron da ba zai kai safe ba. Ta ce Allah shi ne abin godiya. Ya kama hanya zai fita, ta ce likita ya ce na'am. Ta ce ya kai kasan ɗana bai da lafiya har ka zo ka duba shi? Ya ce ban gane ya ne na san ɗanki bai da lafiya ba, na zo in duba shi. Ba ke kika bugawa asibitin mu waya ba? Ta ce ta ba masu asibitin kuma balle buga mata waya, kuma gidana ma babu waya balle buga. Likita ya shiru ya ce ba nan da gida mai lamba 77 ba? Ta ce a nan gida mai lamba abin da 78 ba? Ce a nan gida mai lamba 87 ne. Gida mai lamba nawa? 87. Ba sani ko kun gane abin da ya faru.
Nan tsallake gida ne mai lamba 87, nan tsallake gida mai lamba 78, amma kan titi ɗaya suke. Ɗaya na tsallake hanya nan, ɗaya na tsallake hanya. 7 da 8 a Larabci sun yi kama. Iya wannan ta kalli sama, wannan ta kalli na. Saboda haka da 87 da 78 duka ɗaya ta kalli sama, ɗaya ta kalli ƙasa. Ya dogara da kyau ga wace ce ta fara kallon sama ko ta kalli ƙasa. To a wannan gida da ke tsallake, gidan babban mai arziki ne. Baya nan sai ɗansa ya kamu da rashin lafiya a cikin daren. Uwar yaron sai ta buga waya asibitin da uban ya aje kuɗi mai yawa asibitin, ya buɗe fayil, ko dare ko rana idan ba lafiya kawai sai dai a buga waya likita ya zo. Sai ta buga waya a turo likita ya zo ya duba mata yaronta. Kai kuma likita da ka ɗebo kayan aiki aka baka lambar gida, da ka zo ka duba ka ga ɗaya ta yi haka, ɗaya ta yi haka, kawai sai ka kwankwasa. Ke ko kina buɗe ƙofa, abin da likita ya ce miki, ina yaron yake? Akwai lokacin da zaki tsaya tambayar sa? Sai nake ce masa ga inda yaro yake, daga nan aka ci gaba da aiki. Ita kuma wancan baiwar Allah sai yaron ta ya samu sauƙi, sai ta fara ji a ranta da ma bata buga asibiti likita ya taso ba. Ta ɗauko waya ta ce to bari in buga kan likitan ya zo. Kai sai dai ta ce kawai bari in ya zo ya duba shi, in bai zo ba kuma shikenan. Da bai zo ba sai ta ci gaba da baccinta. Likita ya zo kwana yana aiki, ya ce shi rayuwar ɗan wannan bawan Allah mai dawa. Sai yanzu likita ya zo ya gane ba patient ɗin da ya zo dubawa kenan. Likitan sai ya girgiza kai, ya ce subhanallazi amrada insanan liyarhama insanan akar. Ya ce tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya ɗora wa ɗan mai kuɗi rashin lafiya domin ya ceci rayuwar ɗan talaka. Wannan aya ce ko ba aya ba ce? Aya ce. Ayoyin Allah suna nan da yawa.
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق.
Gaskiya ne.
أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد.
Allah ya ce haka za mu ci gaba da nuna musu ayoyin mu, in ji Allah madaukin sarki. A cikin sansanin sama za mu nuna muku ayoyin, ji Allah. A karan kawunan kuma za mu nuna muku ayoyin, ji Allah. Sai ya bayyana a gare ku cewa Qur'ani nan gaskiya ne. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Allah ya ce wa yunzilu lakum minas sama'i rizqa. Sannan Allah shi ke sauko muku arziki daga sama. Ban sani ba ko wata ta taɓa ganin inda aka yi ruwan naira ko ruwan dala. A wani arziki ne Allah yake sauko mana daga sama shine ruwan sama. Idan ruwan sama ya zuba ƙasa sai a yi mai, sai a yi shuka, sai a samu mai, sai a samu abinci, a samu arziki. Tunda abincin da aka samu da arzikin da aka samu sanadiyarsa shine ruwan sama, sai kawai Allah ya ce ya zuba mana, ya sauko mana da arziki daga sama. Wai sanin asali shi yasa kare ci alli. Kare da ya tsaya dogon nazari sai ya gane alli chalk asalinsa daga ƙashi ake yi shi. Saboda haka sai fara kurkura. Aka ce kai ko me haɗa ka da cin alli? Yace sanin asali. To tunda asali daga ruwan sama ne, to arzikin ma sai Allah ya kira shi da cewa daga sama aka saukar da shi. Shine wa yunzilu lakum minas sama'i Rizqa.
Rizqa.
Sai Allah ya ce amma wa ma yatazakkaru Ba kowa ne yake wa'aztuwa ba da wannan ayoyi da ake karantawa, illa man yunib, sai mai imani mai koma zuwa ga Allah.
Illa man yunib.
Allahumma ja'alna min al-awwabin al-munibin.
Amin.
Allah ka sanya mu cikin masu komawa zuwa gare ka ya Allah. Allah ka karɓi ayyukan mu, ka karɓi azumin mu. Ga alama lokaci yayi, a nan gurin za mu dakata. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.